Abubuwan da an ka ce duk abin da Allah ya aiko manzanni ya yarda da shi. Izil imanu, don imanin sharɗin shi a sharɗi fi sihhati da'ati. Duk da'ar da kai Allah bai karɓata in babu imani. To fala ya khafu, duk wanda ya aikata sashen aiki na ƙwarai alhalin shi na mai imani, to ba shi tsoro nafiyin korewa na, bai tsoron zulman a nakasa mai lada te, na ƙasan min sawabi a rage mai lada, wala hadaman, kuma ba zai ji tsoron kasuwa ba, ba a kada daraja te, wadda an daraja te. Kazalika ko?
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Wa kazalika, kamar yadda mun ka saukar da abin da mun ka ambata na ayoyi, mislu to mislu ma inzaluna ma zukira, irin saukarsuwan mu abin da an ka ambata min ayatul wa'd, na ayoyin alƙawalin da Allah yi zai ba mumini aljanna, wal wa'idi, da kyace wanda yayi, duk wanda bai tai da imani ba shi ko zai mai azaba. Anzalna, haka nan mun ka saukar da Qur'ani, ay alqur'ana kullahu, mun saukar da Qur'ani dukansa Qur'anan Arabiyya, alhali ne shi na Qur'ani balarabi, mun saukar shi da lugar Larabci. Wasarramna, mun kwankoma ba wuri guda ba, kyace da wa'adi mun yi ta waɗi, mun kwankoma in ji Allah. Karrarna alƙawla, mun kwankoma wato zancen nan na Qur'ani fi, mun kwankoma zancen nan na wa'adi da wa'idi fi cikin Qur'ani, minar wa'idi na kyace shine kyace, min ɗin nan bayaniyatin bayaniya na mun kwankoma, la'allahum yattaquna shirka, la'allahum ko cewa su wataƙila ko cewa su yattaquna shirka, za su wato yi kariya ga kahirci, za su ji tsoron yin kahirci. Mu yi ta faɗi don su ji tsoron su yi kahirci, kasu taimu da kahirci, wal ma'asi, da saɓi sabin Allah, wal fudula ko wal fudula, da abubuwan da ba su da amfani, a zauna a yi ta maganganun da ba su da amfani, kasu to mu da su cikin littafansu. Ana yi ta karanta ma wani ya aikin alheri kaza, a to kai ko surutun banza ana yi. To duk su kariya da kahirci da sako da fudul, ko da magana ta halatta ba a son mutum shi yawaita ta, ko da halatta. Wani ya babu lada babu zunubi, to wani ya ta da takarda ta an karanta ta lahira yayi abu kaza na lada, kai ka to an yi ta karanta maganganunka. In ba lalura wa malamai sun kace ko magana ta halatta ba a son yawaita ta. In ɗan kasuwa kai wace kasuwa ta yi sauƙin sayan wannan kaga lalura ta kai ta yi, da irinsu irinsu. Ai yuballiguna bihi taqwa, ko suna kai darajar tsoron Allah. Don haka muka kwankomawa cikin Qur'ani mu yi ta waɗi ko za su kai ga daraja ta tsoron Allah, allati hiya nihayatu maqamatil arifina, darajar nan ta tsoron Allah wadda yake ita ce matuƙar maqamin maqaman masana Allah, tsoron Allah. Aw yuhdisu lahum zikira, aw yuhdisu alqur'anu, ko Qur'ani shuharar da zikiran wa azlahum gare su izatan, shi ƙara musu wani wa'azu wanji zaran da tsawacewa. Qur'ani shi musu wa'azu shi tsawace su bi halaki man taqaddamahum, da halaka waɗanda suka gabace su. Ai mun halaka su abin ya abin mun halaka su Samudawa, mun halaka kaza, ga irin waɗanda mun halaka Fir'aunu. Ai ba ba da labari ɗaya na ba don a ji tsoro na. Abinda sun kai in kana yi nai ai don a ji tsoro na. Saboda haka muna konkomawa na ba wai hira ɗaya ta ba, don su tsawatuna bi halaki man taqaddamahum, da halaka waɗanda sun gabace su min al'umami na al'ummomi, fa ya tabiruna su kula su lura, aw ma'ana zikiran sharafa, aw yuhdisu lahum zikira. Wata tafsiri duk Shehu Abdullahi shi na da ya kawo duk wani tafsiri na a sai zaɓi wanda ya yi ƙarhi tafsiri na har zuwa ga sahabbai, har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk tafsirin da sun ka rubuta ba don kansu suka rubuta ba, sai sun bincike shi har ga annabi ga yadda masana shi. Aw ma'ana zikiran sharafan. Fata'ala Allahul malikul haq, Allahu Allah al-maliku sarki al-haqu matabbaci, ta'ala ya ɗauka, wato Ya ɗaukaka Allah ya kuna kitabu baligan. Allah maɗaukaki na hizan littahe ne bai zan wanda ya kai matuƙa ga kammala ba. Allah ya ɗaukaka ga haka. Wa fihi tamhidun, akwai shinhiɗa lin nahi ga hani bil ujrati, wato an shinhiɗa ga hana ujula gaugawa bihi allazi fi qawlihi, wanda a cikin zance ne, wala ta'jal bil qur'ani. Allah ya ce kada ka gaggauta da qur'ani bi qira'ati min qabla an yuqda ilayka wahyi, tun gabanin a ƙare manzanci ne gare ka. Dole in ya hwadi shina hwadi, Jibrilu na abin, Jibrilu na hwadi, na hwadi bismillahir rahman, bismillah, bismillah, Allah arrahman arrahman. An ka ce a ka bari sai ya ƙare, shina gaugawa ka abin hukunci mai. Sai aka an ya burga Jibrilu, an ya burga Jibrilu tun gabanin Jibrilu bai ƙare mai iblagihi da manzancin ba, ka bari sai ya ƙare. Wa inna zalika yukhillu bi ta'zimihi wa yukhillu na da lamma ko yukhillu hina ɓaci, hina bannawa bi ta'zimi ga girmama shi, allazi wa khilafu muqtada kalami, wanda yake shine sabanin abin da kalami ne ka hukuntawa, ma tare da anna ma yuha ilaika, cewa tare da kuma abin da za a aiko ma tanalu zaka same shi la mahala ta ba makawa, lalle Allah na tsare mashi. Wa qur rabbi zidni ilma, ka dai ce rabbi ya ubangiji na zidni, ka ƙara min ilman ilmi, badala maimakon al'ujira gaggawa nan da haka yi, wato ka ce ya Allah ya ƙara min ilmi. Wa kullama nuzila alaihi shay'un, koyo shi an ka saukar da nuzila, an ka saukar da shay'un wani alaihi gare shi min alqur'ani, izdada bihi ilmu, sai ilmi ne shi karu. Wa abdalul ilmi, mallan ya ce ilmin da yahi duka mahijin ilmi, ma yalzamuka, abin da ya lazimce ka, ilmin da ya zan dole gare ka, min hina tusbihi tusbihu, tun lokacin da ka waye gari ila tumsi, ila hina tumsi, ka dibi abin da Allah ya wajabta ma, abin da a dole gare ka, to shine abdalul ilmi, shine yahi. Da halayen na zuciya, ka san menene ujubi, menene ya hasada, menene girman kai, duk ilmi na fardu aini, dole na kowa ya san su. Bayan imani, bayan ka gyara ibadarka, to ka san gyaran zuciya dole na, an kawo da kai gare su, amma dole na. Shehu Usmanu ya yi ta littawa da Shehu Abdullahi akan su. Ilahi da tumsi, har lokacin da ka kai marace, to ka dibi abin da an wajibi gare ka, shine abdulul ilmi. Me adati to wada aka bar ma adatuhumul isyanu, ka bar waɗanda yake al'adar su saba ma Allah, wani isyanu da mantuwa, bima anzala unzila ilaihim, ko bima anzala ilaihim, suna mantuwa da abin da Allah ya sauka musu, mimma huwa adatu bani adama, da yake yana daga abin da yake yana cikin al'adun yan adam, mantuwa gare su, suna mantuwa da abin da Allah ya sauka musu. Allah ya ce manzo ne kakka yi haka nan, kakka manta da abin da Allah ya kuma. Wala qad ahidna ila adama. Ko ka karanta? Ba karanta ba ko?
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
To ya ce ka bar mantuwa da abin da Allah ya kuma. Wala qad ahidna ila adama, Allah ya ce mun yi wasiya, mun hori Adama, Allah ya kula mina shajarati, kada ya ci ittanyen nan, min qablu, gabanin waɗannan mutane, qabla haula'i, fa nasiya al-ahada, sai yammance da alƙawalin da an kai da shi, an karibin kusa kusa, al'adar mutum mantuwa. Wa gatarra, sai shi amin annabi Adamu ya rudu bi qawlil aduwi, da zancen maki, ya to ya rance mai shi shedan, yayi rantsuwa da Allah ga itan yadda in ka ci shi za ka yi kaza, za ka yi kaza. To shi duk wanda an mumini, fasikin mutum yaudara ta ɗaya zai yi, da ya rance mai da Allah yadda zai yi, shi kenan an ka rance ma da Allah ka yadda, an gama da kai. To ko da ƙarya ko gaskiya, to shi na wagatar rabi ƙaulil aduyi, ya rudu da zancen maƙiya ta harajahu min aljanna, har maƙiyin nan ya hidda Adamu daga aljanna. Fal ya haf haula'i, abin da aka ni da su ma waɗannan su yi tsoron haka su izan ba su koma aljanna ba, su ji tsoro yadda an ka hidda annabi Adamu aljanna. Allah ya na'umul adu, kada maƙiyin nan shi ko hana su aruju a komawa ila jannati, su yi tsoron kada maƙiyin nan shi hana musu komawa aljanna, su yan adam. Walam najid lahu azama, ba mu samu wato anniya ba, ba mu samu ƙarfin anniya ba lahu gare shi.
Wa sabran, ba mu samu yayi hankuri ba, amma na haina ga abin da muka hane shi anu gare shi. Walan najid to aulan najid fi ma atabi azman, mu samu ƙarhin niyya ba aniya ba fi ma atabi ga abin da ya tore shi lil muhalafati na sabawa, lil muhalafati ya sako. Bal kana zalika minhu hada, wannan ya zan kuskure minhu daga Adam, ba wai yayi ba da gangan na ba yanke ba, kure na ya kuskure yayi. Wa ala kulli halin, Shehu Abdullahi ya ce bisa kowane hali falil maula ya halatta ga Ubangiji an ya kula shi faɗi fi abdihi, don Allah ya ce ma Annabi Adamu yayi kure yayi sako, to mu bai halatta mu faɗi haka ba, amma shi ya halatta. Ya halatta ga Ubangiji an ya kula fi abdihi ma sha'a, shi faɗi abin da yake so ga bawa ne. Wa amma na hannu, Shehu Abdullahi ya ce amma mu kam wala yajuzu lana, ba shi halatta gare mu an nudlika alal anbiya annahum asau, kan mu faɗi cewa annaba sun yi saƙo ko alama ko hau wa ma la yaliqu bihim, kai kan mu faɗi abin da bai dace da annabawa ba, illa fi tilawatil qur'an, sai dai ka kawo karatun qur'ani kace wa asa Adamu rabbahu fagawa, to wannan hikaya magana Allah ta haka, amma kai kace annabawa suna saƙo ba shi halatta ka faɗi haka, illa fi tilawatil qur'an, sai cikin karatun qur'ani, au hikayati qaulin nabiyyi, ko hikayan magana annabi sallallahu alaihi wasallam. Wazkur ka tuna iz qulna, lokacin da muka ce lil mala'ikati ga mala'iku usjudu li adama, ku yi sajada ga Adamu, fasajadu, duk mala'iku sun sajada ga Adamu, illa iblis, sai shaytan a baya ya ƙi sujuda, shi kan ƙin sujuda ya takabburan don girman kai. Wa qulna, mun ka ce ya Adamu.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Wa qulna, mun ka ce ya Adamu inna haza, dahir wannan aduwwun laka. Allah ya ce ma Adam wannan ho maƙiyinka na shaidan ɗin ga, wali zaujika kuma maƙiyin matarka na ita Hawwa'u, wala yukhrijannakuma, kada ku yadda shi hishe ku min aljannati ga aljanna, fatash qabale ka wahala ta ta'aba ka wahala bil harsi da yin noma, wazzari kana cikin aljanna baka noma ba hakomi, wazzari ka wahala da yin shibka, wal hasidi da girbi, wa dahani da reda abin da kana niƙa, wal khubzi da masa, wa gairi zalika da wani haka na wahalhalun duniya. To wakata sara ya takaita ala ta abihi, ya ce kada shi hishe ku. Allah ya ce kada ka yadda shedan shi hishe ku da kai da matarka Hawwa ka wahala. Ba ce ku wahala ku biyu ba, don a nuna kenan mutum shi ka wahala ga matati, kai ka zuwa ka ɗebo mata ruwa, kai ka duk aiki dai na lura gida kai mata. Shi na Allah ya ce ba dai ka wahala, bai ce ku wahala ba. Fatashqa ta ta'aba. Lokacin sara ala ta'abihi ya taƙaita ga wahalar Adamu ɗaya, li annar rajula don mutum ya ta'abu shi ka wahala ala zawjati ga matati, shi ka zuwa ya nemo abinci, shi ka zuwa shi kaza, tana nan zaune gida, shi an ka azama duk wannan. Wannan hayo hani takidun, wato hanin nan da an kai takidin ta wala fala janna kuma takidun lil amri, takidi na ga umuni. Ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakum min al-jannati fatashqa. Lil amri bis sabati, a tabbata alal ahadi, abin da aka ni dai a tabbata bisa ga alƙawali as-sabiqi, alƙawalin nan da an kai wanda ya gabata. To nan za a je inna laka alla tajua.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. صدق الله العظيم.
Inna laka alla tajua, alla tajua baka jin yunwa fiha cikin aljanna, wala ta'ara baka huntanci, baka rashin tufahi, baka tsiraici, bi wujudil ma'akil don samun abubuwan ci cikin aljanna, ba sai an dafa ba, ba sai an yi komai ba, aje ma ɗaya kai ka ci. An ce in mu dan aljanna cewa ɗaya ga subhanakallahumma, duk abin da ya darsa cikin rai ne shi ka son ci, ganin ɗaya yake ga gaba gare mala'ika an aje subhanakallahumma, sai ga duk abin da ka darsa ka gane shi. To baka abin nan, baka jin yunwa cikin aljanna, kuma abinci sai dai a ci shi don ɗaya sha abin nan, ba don wai jin yunwa ba. Wala ta'ara baka tsiraici cikin aljanna li wujudil ma'akil wal malabis, saboda samun abubuwan da aka ci da tuwahin sawa min gairi sa'ayin, ba sai an yi wani aiki ba aka samu su.
Mubasharati ba sai an yi zozaya da asbabin ba. Kuma annaka la tazma'u, kuma baka jin kishirwa, la ta ishu, baka jin kishirwa fiya cikin aljanna, babu kishirwa cikin aljanna. Wala ta daha, baka shiga hanci, la yahsulu laka haru shamsin, babu zahin rana cikin aljanna. Zahin rana bai samuwa gare ka cikin aljanna, lintifa ya don koro rana, babu rana aljanna fil jannati. To sai shi ne ya samu wasu washi ga abin da ya samu wasu wasi na. Allah shi kare mu. Nan na muka aje ko wasu sai ayi alama wanda Allah ya kaddara in rayuwa ta kai, Allah ya in rayuwa ta kai ne za a yi. Kaga can ƙarshe ya ce wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Halin da muke ciki ne. Allah ya ce duk wanda ya kawo da kai ga littafin ganawa da ne aiko, sai ya samu rayuwa mai kunci, rayuwa mai kunci. Wato rayuwa mai kunci cikin duniya da barzahu da lahira. Cikin duniya shi ta bakin ciki, dan abin ko da mai samu na kashe rage, dan abin da ya samu dai kashe, kullum yana zuciya ta ɗaɗɗan kashe rage. Cikin barzahu azaba kabri. To ga nan dai. Abin nan kau da kai ga littafin Allah ya zan ba a damu da shi ba. To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mu. Wanda sun ka wallafa waɗannan littafai na tafsiri Allah shi ƙara musu karama barzahu, ya tara mu da su darar salami. Dan girman Qur'ani mai girma. Ai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Salatu 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna roƙonka da albarkacin Qur'ani ka mai girma, da albarkacin wanda ka sauka da Qur'ani, da albarkacin wanda ya sauka da Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana zunuban manya da ƙanana. Ya Allah ya gafarta mana abin da muka gabata, da abin da muka jinkirta, da abin da muka ɓoye, da abin da muka bayyana. Allah ya gafarta mu iyayenmu da ubannanmu da waɗanda sun gabace mu da imani. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka sanya mu cikin masu biya abin da Allah da manzo sun kai umarni a yi, masu hannuwa da abin da sun ka hana. Ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Da buƙata duka Allah ya biya mishi bukatarsa ta alkhairi. Allah ya samu gama lafiya. Allah ka sa Qur'ani zan hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya sa Qur'ani zan hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya sa Qur'ani zan shine wato abin nan jagoran mu duniya da lahira da barzakh. Allah shi ba mu lahiya da zama lahiya. Allah shi ba mu ikon aiki da Qur'ani, ba mu kiyaye mu na imanin mu da addinin mu da musulunci. Wanda sun roƙe mu addu'a Allah ya biya mana buƙatocin mu da buƙatocin su na alkhairi. Allah ya zauna shi mu lahiya, ya zauna da ƙasar mu lahiya. Shugabannin mu Allah shi musu jagora ga aikin alkhairi. Allah shi aza su bisa ga aikin alkhairi. Shi ba mu lafiya da zama lahiya da gamawa lahiya. Shi kare mu, shi kare su, shi ba mu lafiya da zama lahiya da gamawa lahiya. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا. Allah ka yi talibi tsakanin musulmi, Allah ka haɗa kan musulmi, Allah ka haɗa kan musulmi. Ba mu. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.
رب العالمين.
Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ka ba mu lahiya, ka ba mu zama lahiya. Ya Allah ka ba mu shekara lahiya. Allah ka taimaki sarkin Gwandu Mallam Isa, Allah ya ƙara ma buɗi, Allah ya ƙara buɗi. Allah ya taimaki gwamnati jiha, ya ba mu lahiya da zama lahiya, ruhe mana dukkan asirinmu. Bisirar rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صل على محمد يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Yan uwa, assalamu alaikum. Muna jaddada godiya ga wanda ya halicce mu, Da ba mu dama muka zauna muka saurari wannan tafsiri. Muna ƙara godiya ga malamanmu da limanmu da suka ɗauki wannan nauyi lokacin wannan wata na Ramadana wajen tafsiri, wajen salloli. Allah ya saka musu duka alheri. Muna kira ga 'yan uwa a kula da uwaye maza da mata, ba mu iya biyan su. Don haka mu kula, in ka yi sallah ka roƙi Ubangiji, tuna da tsohuwarka, tuna da tsohonka. Matsalolin da muka samu game da yara, yara amana ce Allah ya ba mu. Mu gode mishi, mu yi hankuri da sannu-sannu aka lura da su. Bugu da faɗa bai taimakawa, sai su ƙara gudu zuwa gare ka. A yi lallashi har dai zamanin nan da muka da su, idan ka ce za ka yi tsauri sai su yi kokowa da kai. In ka yi sannu-sannu cikin hikima ta Ubangiji zai lura da su. Allah ba mu zaman lahiya. Shugabanni na gwamnati da duk shugabannin saura a yi hankuri da su, Allah ne ya zaɓe su. Ɓaci da wulakantawa ba shi komi. Ƙasanmu Allah ya mata albarka, gwargwado ya ba mu zaman lahiya. In ka duba sauran ƙasashe haka suke, ashe mu ƙara gode ma Allah, mu kuma ci gaba da bauta mishi da fake dokokin da ya tsara. Rashin dokokin nan shi an matsalan masifanmu. Don haka mu koma mu hake dokokin Allah, mu amince da su, mu yi aiki da su. Allah ya ba mu lahiya, ya ba mu zama lahiya, ya ba mu cikawa da imani. Wassalamu. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
صل على محمد يا ربنا.